Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na 31. Kusan minti 4 ya ce, "Sabreen." Har lokacin da Farida ta zame jiki ta bar ɗakin ba su ankara ba. Tafiya take amma ba abin da ke yawo a ƙwaƙwalwarta irin sunan da Najib ya ambata. Wato ya iya tuna Sabrin amma ita bai tuna ta ba. Sabrin fa. Hoton Aisha aka buɗe masa, lokaci guda idonsa ya fara kawo masa hotonta kwance cikin jini. Dafa kansa ya yi yana numfashi da ƙyar, nan kuma jikin shi ya kama rawa. Su Najima suka fita kiran likita. Bayan rawar jikin ya tsaya, Dad ya gyara masa kwanciya ya maida shi kwance ta gefensa. Tana zuwa ɗakinsu gado ta hau. Kukan ma da take son yi ma ta kasa. Zazzaɓi ne ya rufe ta tun tana rawar sanyi har barci ya tashi da ita. Aƙalla ta yi awa 3 tana barci kafin ringing ɗin wayarta ya tashe ta. Ta ɗau wayar tana mai goge gumin da ke goshinta da ɗayan hannun. "Aisha, kina ina?" "Ina gida, Mom." "Yaushe za ki dawo?" "Sai dare." "Ok." Sai da ta ajiye wayar ta tashi da ƙyar. Ko'ina a jikinta ciwo yake. A haka ta shige banɗaki don ta yi wanka. Da dare da ta isa ta tarar da abin mamaki. Mom na tsaye gaban Najib tana hawaye tana ba shi haƙuri. Shi kuma ya kau da kai gefe. Daddy ba ya nan don ya bar asibitin tun da yamma. Najida ne a wajen bayan Mom. Ita ma sallah take yi. Mom ta zagayo gaban Najib ta tsugunna har ƙasa. Da gudu Farida ta ƙarasa wajen tana ƙoƙarin ɗaga Mom. "Mom, so kike ki ja masa bala'i? Bai kamata ki tsugunna masa ba." "Ki bar ni, Aisha. Ya tuno abin da na yi ya ce ba ya son ganina. Please ki ce ya yafe min, ba zan iya rayuwa ba tare da ina kusa da shi ba." Farida sai da ta tabbatar ta ɗaga Mom kafin ta sa hannu ta fara goge mata hawaye. "Don Allah ki daina kuka. Kukanki masifa ce a gare shi." Da ƙyar Mom ta iya haɗiye kukan ta yi shiru. Farida ta juya ta kalli Najib da ya ƙura mata ido. Cikin ɗaga murya ta ce, "Kai Sir Najib, ka kiyayi fushin mahaifiyarka. Kar ka ga don kana cikin wannan yanayin ana tausaya maka ka maida mu ba mu san me muke yi ba. Ka san ni sarai zafi gare ni. Kuma idan baka shiga taitayinka ba duk abin da ke cikin ƙwal." "To kashe mana shi, munafuka. Kin san yana cikin wani hali amma ba za ki bari hankalinsa ya kwanta ba. Kashe shi tunda abin da kike so kenan don ki gaji dukiyarsa." "Najda!" Mom ta daka mata tsawa. "Mom, ki ga abin da take faɗa masa. A nan ɗazu ya shiga wani hali saboda wani abu ya tuno amma yanzu ta dinga yi masa masifa kamar wani ɗanta." Shi kan ido yake bin su da shi. Yacce Farida ke masifa haka ya dinga ji ƙwaƙwalwarsa na tuno masa wasu masifan da ta yi a baya. Abin ya confusing nashi, domin yana ta ƙoƙarin gano a ina abubuwan nan suka faru kuma yaushe suka faru. "Ki tafi ki ba mu waje, za mu iya jinyarsa," Najida ta faɗa tana kallon Farida ido cikin ido. "Yarinya kenan. Ki je ki yi aure za ki fahimci mene ne tsakanin miji da mata. Jinya kuma ko uwar da ta haife shi ba ta masa ɗawainiyar da na yi masa." "Mom, kin ji maganar banzar da take yi ko?" Mom ta ce, "Gaskiya ta faɗa. Babu wanda ya yi wa Najib hidima kamar ta. Kuma ba abin da za mu saka mata da shi sai addu'a. She is the only one that never stopped believing in him. Kuma na tabbata da ya yi shekaru a haka to a hakan Farida za ta jira shi." Najida haushin maganar Mom da ta ji ya sa ta je ta ɗau jakarta fu ta fita. Ko sallama babu. "Koyaushe haka kike da faɗa?" Najib ya tambaya yana kallon Farida. "Haka nake, a haka ka san ni. Don haka idan za ka tuno ka tuno, idan ma ba ka tuno ba to za mu ci gaba daga inda muka tsaya." "Son, please ka yafe min," Mom ta faɗa tana haɗa hannunta alamar magiya. "Ka san Allah Sir Najib ba inda za ta je sai ka ce ka yi haƙuri." Dariya yarinyar ta ba shi. "A matsayinki na wa?" Confidently ta ce, "A matsayina na matarka." "Matana?" Ya tambaya looking confused. "Yes, ni matarka ce." Bai gama yadda da maganar Farida ba sai da washegari da Najida ta zo ya tambaye ta, ya aka yi ya auri Farida ba Sabrin ba. Da yake tana jin haushin Farida ba ta faɗi laifin Sabrin ba. Sai ta ce Daddy ne ya aura masa Farida kuma ba son ta yake ba. Maimakon ya bibiyi me ya faru sai zuciyarsa ta fara kawo masa soyayyarsa da Sabrin. Take kuma tausayin Sabrin ya kama shi. Sai dai kasancewa bai gama gane abin da ya faru da shi ba ya sa ya yi shiru. Duk da ya tuno abin da ya haɗa su da Mom.
Amma tun daga ranar da Farida ta masa masifa sai ya daina ɗaure mata fuska. Amma dai still ya kasa sake jiki da ita. A kwanansa na 37 da farfaɗowa sai ga Sabrin. Shi da Farida da therapist ɗinsa ne a can wani fili. Yana gwada tafiya da walking stick ɗaya maimakon biyu da yake amfani da su. Najida da Sabrin ne suka nufo su. Sabrin na ƙara tabbatarwa idonta ga Najib nan a raye kuma yana tafiya ta yanka da gudu ta je ta faɗa jikinsa. "Nuri, you are back. I miss you, Nuri. I miss you." Ji ta yi an damƙi gashinta da ƙarfi. Dama ɗan gudun da ta yi ya sa gyalen da ta yafa ya faɗi. "A'a Nuri, help!" Sabrin ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Amma ba ƙaramin damƙa Farida ta yi wa gashin ba. "Wallahil azim ko ki koma inda kika fito ko na lahira ya fi ki jin daɗi. Idan ma hauka ke kanki to nawa sun fi naki." Ganin yacce idon Sabrin ya firfito goshinta ya yi ja jijiyoyinsa suka mimmiƙe, ya sa Dr. Kenneth ya fara ba wa Farida haƙuri a kan ta sake ta za ta illata Sabrin. Najib kam tsayawa ya yi a gefe yana kallon ikon Allah. Da ƙyar Farida ta haƙura ta sake Sabrin, wanda ta faɗi ƙasa tana numfashin wahala har da hawaye. Cikin zuciyarsa yake tunanin ashe Najida ta yi gaskiya da ta ce masa Farida is mentally not stable. Zuwa ya zai taimaka wa Sabrin ta tashi. Farida ta riƙe shi. "In ka ɗaga ta na mutu kafara." Bai ɗaga tan ba sai ma Dr. Kenneth ne da Najida suka ɗaga ta. Ranar dai Sabrin ba ta sake dawowa ba sai washegari. Duk zuwanta gaishe shi sai dai ta zo da Najida, daidai lokacin da Mom ko Daddy ke wajensa. Shegiya ta ji damƙar manya. Har yanzu dai bai gama tuno komai ba. Yadda memory ɗin ke dawo masa tsilla-tsilla ne ba direct ba yake tuno abu. Wani lokaci sai an yi magana sai abin da aka faɗa ya triggering masa wani memory. Yau ma magana yake da likitansa a ofis. Likitan ya yi excusing kansa yana amsa waya. Juyawar da zai yi ya kalli TV da ke ɗakin likitan sai ga Sabrin a cikin TV. A church suke ana ɗaura mata aure da wani. Bayan ya ce "May now kiss the bride" sai ga shi ɗayan actor ɗin ya kama waist ɗin Sabrin suna kissing. Najib ya rintsa ido wasu abubuwa na dawo masa. Dafa kansa ya yi yana jin wani irin zugi. Komai ne ke son dawo masa lokaci guda. Likitan ne ya lura da yanayinsa. "Are you okay?" Da ƙyar Najib ya ɗago kansa idonsa sun yi ja. "Mr. Najib, ka dinga yi a hankali kar ka takura wa kanka. A hankali za ka tuno komai." Najib ya gyaɗa kai. Tun bayan abin da ya tuno game da Sabrin ƙoƙari yake ya tuno da su da suka yi zaman aurensu da Farida. Although Najida ta gaya masa ba auren soyayya suka yi ba. He still want to remember something game da aurensu. Yawancin abubuwan da yake ɗan tunowa game da ita time to time bai wuce aikinsu tare a ofis ba. Tun ranar da ya tuno abin da Mom ta yi wa Aisha yake ƙoƙarin ɓoye wasu abubuwan da ya tuno. Ko ranar da ya tuno accident ɗin da ya yi bai gaya musu ba. He pretend bai tuna ba. Farida ce ke ba shi abinci. Su biyu ne a ɗakin duk da yanzu yana da ƙarfin jiki sosai. Zai iya cin abinci da kansa amma Farida sam ta hana. Dole sai dai ita ta yi feeding ɗinsa. Su yi ta daru a kan rashin son cin abincinsa. Yana cin kaɗan idan ya ce ya isa Farida za ta hau shi da faɗa. Wani lokaci idan ta takura yakan ƙara kaɗan. Amma mafi yawancin lokutan kau da kai gefe yake yi ya ƙi ci. Yau ma ɗin ita ke ba shi abinci. "Aisha," ya kira sunanta. Ranar da ya fara kiranta da wannan suna ya ga farin ciki da ɗoki tattare da fuskarta. Har da cewa, "My charm, sake kira don Allah." Lokacin da ya tambaye ta ko ya yake kiranta da kafin wani abu ya same shi ƙin gaya masa ta yi. Ta ce ya kira ta da Aishan kawai. Shi kam sai yake ji kamar ba Aishan yake kiranta ba. Sunan a bakinsa ya yi daban. Kamar dai akwai wata sunan Aishan da yake kira bayan ita. Ya yi gyaran murya ya ce, "Uhum Aisha, kin san me?" Ya sake gyara muryar. "Ina jin ka mijina," ta faɗa tana goge masa baki da tissue. Wannan karon daurewa ya yi ya ce, "Lokacin da muka yi zaman aure da ke mun taɓa yin wani abu?" Dariya ne ya cika ta amma ta gimtse ta ce, "Wani abu kuma?" Sai da ya gyaran murya kafin ya ce, "Abin aure." "Abin aure ai da yawa my charm, wanne a ciki?" Ya maraice ido ya ce, "Please Aisha, kin san abin da nake nufi fa." "Daɗi kashe ni." Abin da zuciyarta ya faɗa kenan. Wai Najib na hira da ita. Hirar ma irin hirarsu ta da.
I'm serious Aisha. Abubuwan aure ai da yawa my champ. Akwai cin abinci tare, wanka tare, wasa da dariya tare. Akwai kuma abubuwan da ake yi da dare. Ko kuma a yi abun idan ɗaya ya ji abu sai ya takali ɗayan sai a haɗu a yi abubuwa. So wanne a ciki kake tambaya? Maganan nan ya tuno masa da wasu abubuwa amma har yanzu bai iya tuno ko sun yi abun da shi yake tambaya ba. So ina tambaya akan dukkan wani abu da masoya ke yi. Mun yi komai har da gyara. Zaro ido ya yi lokaci guda kuma ya sa hannu yana tare gabansa. Farida ta fashe da dariya tana faɗin, to na nawa kuma bayan an gama ganin komai? Har lokacin bai ɗaga hannunsa ba ya ce ƙarya ne. Tana cikin dariya Anas ya shigo. Wannan dariya haka Farida, ko dai ya tuno komai ne? Farida ta girgiza kai. Ya kawo mata wasu document ne ta duba. Anas ya gaida Najib wanda har lokacin yana kare gabansa da hannu. Abokina ya dai? To wani abu ya samu wajen ne? Filo ya jawo ya sa a wajen kafin ya yi wa Anas wani mugun kallo. Mutumina, ka gode wa Allah da ya baka jarumar mace. Ba don ita ba da kamfaninka ya samu matsala. Ko a wanne duniyar ne sakatare take zama oga oho. Ya kalli Farida da ido ya ce, "What did you know Miss Salihu?" Farida ta zaro ido. Shi kuwa murmushin yaƙe ya mata ya maida hankalinsa kan Anas. Abubuwa da yawa ne ke yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Kenan Najib ya tuna da komai ya tuna, ko kuma dai ba komai ba. Alhamdulillahi mutumina, ka tuna Miss Salihunka, the stubborn Miss Salihu. Ko ba Miss Salihu ba ne ta sa min super glue a seat? Anas ya kwashe da dariya, ita kuwa Farida jikinta ne ya yi sanyi. Najib ba wai ya tuna abin ba ne da kansa. Ranar ne Najida ta tuna masa bidiyo ɗin da Anas ya nuna masa ranar birthday ɗinsa. Yana gani kuma wasu abubuwa suka dinga dawo masa game da Farida, musamman lokacin suna ofis. Bayan Anas ya tafi Farida ta ce,
My champ, ka tuna komai ne? The last time I remember ba da wannan sunan kike kirana ba, mai yasa kika canza? Da gayya ya gaya mata haka. Shi ma rama abin da ta yi masa ɗazu ya yi. Saboda sai kuma ta kasa magana. Ranar gaba ɗaya gwiwarta ya yi sanyi. Duk yacce ta yi don ta fahimci ko ya tuno komai na rayuwarsa amma ta kasa. Sai ya dinga gwale ta idan ta tambaye shi. Washegari da safe ƙarfe 10 sai ga Lukman. Bayan ya yi wa Najib ya jiki sai yake faɗa masa cewa gaskiya ya riƙe Farida da kyau domin ta masa abin da ba kowacce mace ne za ta iya yi ba. "Oh, and how do you know?" Lukman ya ƙaƙaro murmushin dole ya ce, "Saboda na gani da idona." Na gode da gaisuwa Dr. Lukman, right? Lukman ya gyaɗa masa kai tare da barin ɗakin. Can ƙasan zuciyarsa kishi na cinsa. Shi kuma wannan daga ina yake? Ya tambaya yana tsare Farida da ido. Ba tare da ta kalli idonsa ba ta ce, "He is my ex-husband." Ashe ma bazawara na aura ban sani ba. Ɗago rinannun idanuwanta ta yi tana masa wani kallo. Abin da ma zai ce mata kenan wai bazawara. Anya za ta taɓa samun matsayi a wajen Najib, musamman yanzu da bai gama gane kansa ba. Bayan an yi sunan ɗan Maijidda da kwana 3, Abdulwahab ya koma Lagos. Bai samu Anisa a gida ba. Dama ta ce masa Abuja za ta je. A washegarin ranar da ya dawo ta dawo. Ita ba ta ma san ya dawo ba. Tana zaune a falo tana kallo tana cin Pringles sai ga kiran wata ƙawarta. Bayan sun gaisa ƙawar ke tambayar ta ya kishiyarta. Shegiyar fa haihuwa ta yi, namiji kuma. Ɓangaren ƙawar take mata faɗa akan ta yi sake da har ta bari Maijidda ta haihu a gidanta. To ya zan yi Binta? Kwanan baya har cikin ƙarya na ce ina da shi don na samu attention ɗin Abdulwahab, kuma na samu a lokacin. Daga baya na mata sharri akan ta ture ni cikin ya zube. Da farko ya yarda, daga baya ya ƙaryata zancen. I really don't know what to do again. Ko me ƙawar ta ce oho, Anisa dai cewa ta yi, ni kin san ba na son shige-shigen nan, ka je ma duk su ci kuɗinka a banza ba biyan buƙata. Jayayya suka fara yi da ƙawar a kan zuwa wajen boka, daga ƙarshe Anisa ta kashe wayar tare da cewa za ta yi tunani a kai. Nonye, Nonye, ta fara kiran mai aikinta. Jin shiru ya sa ta miƙe tsaye. Ai kuwa da sauri ta koma ta zauna daɓas, tana riƙe baki. "Sweetheart," ta faɗa baki na rawa. Yana tsaye ya harɗe hannuwansa a ƙirji yana kallon ta. Idonsa ya yi wani irin ja.
Anisa, me yasa? Me yasa? Ki rasa abin da za ki yi sai ƙarya? I can't explain, Abdulwahab. Please, ta faɗa tana haɗa hannuwanta biyu. Wajen boka ko? Ki je, Allah ya ba da sa'a. Yana faɗin haka ya haura sama. Jikinta na rawa ta tashi ta bi shi da sauri. Buga ƙofarsa take yi amma bai kula ta ba, balle ya buɗe. Ta zauna a bakin ƙofar tana ba shi haƙuri tana hawaye. Kwanaki 3 suka gifta amma kalma ɗaya ba ta ji daga bakin Abdulwahab ba. Ta yi kukan ta ba da haƙurin amma bai ma kula ta ba, balle ta san ko ya yafe ko bai yafe ba. A rana ta biyar ya ce mata, idan har ta zaɓi zama da shi to za ta ajiye aikinta ta zauna ta kula da shi da kuma yaranta, amma idan ta zaɓi aikinta to zai sawwaƙe mata. It was a very tough decision for her. Tana son Abdulwahab tana kuma son aurenta, duk da dai ta san ba ƙaramin asara za ta yi ba idan ta ajiye aiki, amma kuma ba za ta taɓa zama bazawara saboda aiki ba. Ta kira Mama a neman shawara, inda Maman ta ce mata ta zaɓi abin da ta ga ya fi mata, amma ta sani, ba za ta taɓa samun wani miji kamar Abdulwahab ba, musamman ma a shekarun da take yanzu. Ƙarshe dai shawarar da ta yanke kanta shi ne ta ajiye aiki. Duk da ta ajiye aiki hakan bai sa Abdulwahab ya koma mata kamar da ba. Cewa ma ya yi ta je ta ba Maijidda haƙuri. Girman kai ba zai bar ta ba. Ta girmi Maijidda sosai, kusan shekara 16 ta ba ta. Da ta ga uwar bari dole dai sai da ta kira Maijiddan a waya ta ba ta haƙuri. Maijidda kam ta yafe tuntuni, tunda mijinta ya gane gaskiya, kuma ya yarda da ita ai an wuce wajen. Kafin Anisa ta samo kan mijinta sai da ta kai wajen wata ɗaya. Yau aka sallami Najib daga asibiti, bayan kwanaki 54 da ya yi da farfaɗowa. A rifot ɗin da suka bayar sun nuna cewa ba shi da matsala, a hankali zai dawo da dukkan ƙarfinsa. Haka kuma bisa ga tambayoyi da kuma shaidar 'yan uwansa, sun tabbatar da cewa ya tuno kaso 80 na rayuwarsa ta baya, kuma a hankali zai ƙarasa tuna komai. Gefensa na dama Farida, ɗayan kuma Najida. A haka suka fito daga asibitin. Dadi da Mom kuma na gaba farin ciki yana nan tattare da fuskokinsu. Motar Farida suka shiga. Yadda Najida ke maƙale wa Najib ba don su Dadi na wajen ba, da ta gaya mata maganar banza. Maimakon Najida ta bi motar su Dadi sai ta shiga tasu motar. Su uku ne a baya, sun sa shi a tsakiya. Don Allah ki fita ki ba mu waje, mata da miji suna son ganawa da junansu. Wa ya gama ta? Ba inda zan je. Yaya na son kasancewa da ƙanwarsa. Tunda sirrin miji da mata kike son gani bismillah. Ta faɗa tana hawa kan cinyar Najib. Kafin ya ce wani abu ta haɗa bakinsu. Yana so ya ture ta daga jikinsa saboda Najida da ke motar, amma gangar jikinsa ya kasa ba su haɗin kai. Maimakon ya ture ta sai ma ƙara matse ta yi a jikinsa, yayin da kuma hannunsa duka biyu suka fara yawo tsakanin bayanta zuwa hips ɗinta. Direba tsaya zan fita, Najida ta faɗa tana jan tsaki. Sun fito daga gate ɗin asibitin kenan ko nisa ba su yi ba. Ya samu waje ya yi fakin. Karuwa kawai, ta faɗa tare da banko musu ƙofar motar. Abdullahi direba ya fara dariya ƙasa-ƙasa yana faɗin, to ke ma miji ya kwanta a asibiti tsawon watanni ba lafiya, yanzu ya samu lafiya ki zo ki liƙe masa, ai duk abin da kika gani ke kika jawo. Lokacin da ta ji Najida ta fita ta fara ƙoƙarin janye bakinta. My charm, ta faɗa cikin sarƙewar numfashi, tana nuna masa ƙeyar direba wanda bawan Allah kam kiɗa ma ya sa a motar, ya ƙure balum sosai, don kar kunnensa ya jiyo masa ba daidai ba. Kallon kallo suka fara yi wa junansu. Idon Najib ya yi wani ja, guguwar sha'awa ta buge shi. Ya san a mota suke, amma kuma duk wani ƙoƙarin hana jikinsa aikata wannan abu ya kasa, jikinsa har rawa yake yi. Ƙoƙarin tashi take yi daga jikinsa gaba ɗaya, ya maida ta da sauri. My charm. Najib bai bari ta ƙarasa ba ya jagoranci wannan kiss ɗin. Wannan karon da zafi-zafinsa yake yi. Ya cire ɗankwalinta ya sa hannunsa cikin gashinta yana shafawa. Kafin ta ankara ya yi wani juyawa da ita, sai ga shi tana ƙasa yana samanta. Still bakinsu haɗe da na juna. Ta san gilas ɗin motar tinted ne, amma kuma ko da Abdullahi direba bai juyo ya leƙa su ba, Ya san dole suna aikata wani abu a bayan motar. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.